Abubuwan kar ka yadda ka gaya mace, ka ɓoye shi, kar ka yadda ka gaya mace. Idan ka gaya mace, za ta yi amfani da shi, ta yi treating ɗinka bad, ta yi maka abin da ba za ka ji daɗin shi ba. Na farko shine lokacin da ka samu budurwa za ka aura. Akwai kuskuren da maza suke yi wanda suna yawan maimaita wannan kuskuren. Shi gani yake yana gaya mata gaskiya, ita kuma tana nan tana sauraron ka. Nan take underrating ɗinka daga sama har ƙasa. Nan take scaling ɗinka daga sama har ƙasa. Nan za ta gwada ka daga sama har ƙasa. Na farko za ka ga namiji da zarar ya samu budurwa zai ce, "Kai, ban taɓa samun budurwa da ta kwantar min hankali, ta min abin da nake so kaman ki ba. Ban taɓa samun budurwa da take da kyau kaman ki ba. Ban taɓa neman budurwa kaman ki ba." You understand? Da zarar mace ta ji wannan a zuciyarta, za ta ji daɗi a zuciyarta. Hankalinta zai kwanta, za ta ji daɗi. To daga lokacin kuma za ta canja, za ta daina wannan abun da ka ambato tana kwantar maka da hankali, tana maka abun da kake jin daɗi. Kana baka taɓa samun kyakkyawa kamar ta ba. Daga nan kuma a hankali a hankali za ta zo ta canja. Za ta daina kwantar maka da hankali. Za ta daina maka abun da kake so. Za ta koma worst budurwan da baka taɓa neman muguwa kamar ta ba, haka za ta koma. Saboda ita mace ba, da zarar ta gane cewa in ta yi maka wani abu ga yanda kake ji a zuciyanka. Misali, in ta kwantar maka hankali, kana jin farin ciki a zuciyanka. To akwai kuma lokacin da za ta ringa amfani da za ta ringa baƙanta maka rai saboda ka ji zafi a zuciyanka. Kar ka yadda ka nuna wa mace cewa wannan abun idan ta yi shi yana faranta maka rai, ko kuma wannan abun idan ta yi shi yana baƙanta maka rai. Kai dai kullum ka zama cikin farin ciki. Abun da ke faranta maka rai, kai kake bawa farin ciki wa kanka da kanka, sai mahaifiyarka. Allah yake baka farin ciki, sai mahaifiyarka, sai kanka da kanka. Kar ka yadda ka ɗauki farin cikinka ka bawa mace. Kullum za ka zama na cikin baƙin ciki, ba za ka taɓa bawa kanka baƙin ciki ba. Because su mata, they are emotional being. Emotional being shine wata rana tana cikin farin ciki, wata rana tana cikin baƙin ciki. Ran da take cikin baƙin ciki, damuwarta ta ga cewa ta baƙanta maka rai. So farin cikinka ka bawa Allah, ka bawa mamanka, sai ka bawa kanka. Shine za ka zama na cewa a happy man can never be controlled. Duk mutumin da yake cikin farin ciki yana annashuwa, ba a iya controlling ɗin shi saboda ba a san ɓacin ran shi ba. Duk mutumin da yake da saurin ɓacin rai, shi kuma aka fi controlling ɗin shi. Misali, kaman kai ne kake da sunan tsokana. Idan mutane suka tsokane ka, za ka ga kana jin haushi, hankalinka na tashi. Kana ga za su daina? Ba za su daina ba, za su ringa controlling ɗinka da baka haushi saboda me? Ranka na ɓaci. Amma idan ko an nemi sunan tsokanan ka an ƙira, ka yi dariya, ka yi murmushi, akwai wanda zai ƙara ƙira? Babu wanda zai ƙira. To haka mace take. That is na farko kenan. Da zaran ka nuna mata cewa baka taɓa samun mace kamar ta ba, za ta ce, "A'a, wannan bai taɓa neman mace mai kyau kamar ni ba. To ai ni ba ajinsa ba ne, ni ba tsaransa ba ne." Daga nan kuma za ta ringa tunanin cewa a'a, kai kana nan kaman ƙaninta ne. Tun da dai baka taɓa neman mace kamar ta ba, ita ba ajinka ba ne. To ita kuma za ta ga cewa bai kamata ma ta yi nema da kai. Ban taɓa neman mace kaman ki ba a duniya. Kar ka yadda ya fito wannan kalmar ya fito daga bakinka. You understand? Kar ma saboda shauƙin soyayya ya sa ka ringa gaya mata cewa kai wallahi baka taɓa neman mace ba, ita ne na farko. A'a, za ta ce wannan novice ne. Wannan baƙauyen soyayya ne. Bai taɓa neman mace ba sai ni. To ai it mean mata basa son shi. Kana da budurwa? Ina da budurwaye da yawa. Mata suna sona da yawa amma ke na zaɓa. Saboda ban sani ba ko akwai alheri a jikinki. Mata da yawa suna sona amma Allah yake haɗa mace da namiji. Allah ne ya haɗa mu da ke. Mata da yawa, ina da mata da yawa wanda suke sona amma Allah ya haɗa ni da ke. Sai ka yi shiru. Kar ka yadda ka ce wai saboda tsoro, kana tsoron idan ka gaya mata cewa ka taɓa neman mace za ta gudu ta barka. A'a, tambaya ne ta gane cewa shin kai mata suna son ka ko kuma kai irin namijin da mata suke guda ne basa son ka saboda baka da farin jini. Tana so ta gane wannan. Ka gane? Ya kamata ka san wannan very kamar yadda na gaya maka na biyu shine kar ka yadda mace ta gane cewa wannan abun, ta gane abun da ke zuciyanka. Ka zama me? Ka zama predictable a turanci. Kar ka yadda ta gane cewa kai you are predictable. Za a iya gane me yake zuciyanka. A kafin ka yi magana ma ta gane cewa Abin da ke zuciyanka, ranka a ɓace, ta gane cewa abin da ta yi ne ranka ya ɓaci. Ta gane cewa kaza me yake, kaza me yake faranta, ka rasa gane kansa. Lokacin da take tunanin cewa ranka zai ɓaci, kai kuma kana cikin fara'a. You understand? Lokacin da ke tunanin cewa kana cikin fara'a, kai kuma ka zama very calm. Wannan guy na rasa gane kanshi. To wannan rasa gane kankan da ta yi shine zai sa ta ringa damuwa da kai, ta ringa tunaninka. Idan tana tunaninka, tana damuwa da kai, tana son ka, tana ƙaunar ka. Ya kamata ka sani, kar ka yadda kana ɗaukan farin cikinka kana ba wa mace. Farin cikinka ya zama na kai kake ba wa farin cikinka. The moment ka zauna ka ba farin cikinka wa mace, idan bata faranta maka rai ba, kana cikin baƙin ciki. Idan bata faranta maka rai ba, ranka a ɓaci. To kullum za ka zama kana cikin ɓacin rai. Kullum mutane a waje za su gan ka kullum, ya dai? Wane yana cikin baƙin ciki kullum. Anya ba matan shi ba ne, an gane ka. Wannan matan shi ta ƙara gasa shi ba, an gane shi. A wannan budurwar shi ta ƙara gasa shi, an gane shi. Ta ce wannan yarinyar ta gasa ka, kullum mutane sun gane ka. Ba ma budurwanka ba, mutanen gari. No, ka zama anyhow. Ka zama namijin da aka rasa gane kanshi. Very strong in character. Ka zama kana da jimri, abu mai zafi ka daure ka shanye. You understand? Za ka ga ka fita daban. Na uku shine kar ka yadda ka ɗauki sirrinka na mamanka, na addanka, na 'yan uwanka, na family ku ka ringa ɗauka kana gaya wa budurwanka. Kuskure ne. Ran da kuka samu problems za ta yi amfani da kai. Za ta ce, "A ai na rabu da shi. Mutumin da yake ɗauko sirrin 'yan uwansa yake gaya min. Eh, imagine a ce muka samu matsala da shi. Imagine ni ma kaina na aure shi. Mutumin da ya gaya min sirrin maman shi ma, balantana ni, ni ma zai gaya min. Ai gara da na rabu da shi." Za ta yi amfani da shi a kanka. Ta ci maka mutunci. Mutumin da yake faɗa da 'yan uwan shi ma a kaina, to ni kaina zai iya faɗa da ni ai a kan kowa. Mutumin da yake faɗa da 'yan uwansa a kaina, a kan 'yan uwanka, maybe 'yan uwanka sun gaya maka wani abu, ka je ka gaya mata, kun je kun yi faɗa saboda soyayya, shauƙin soyayya ya saka. Ka gani, za ta ringa amfani da shi wannan a kanka, tana ci maka mutunci. Ya kamata ka san wannan very important. Kuskure ne. Abin da ya taɗi, ku yi taɗi da ita taɗin duniya. Abin da ya shafi duniya ku yi taɗi da ita. Amma duk abin da ya shafi family ka, kar a wuce border, a tsaya a gun. Na huɗu shine kar ka yadda ka gaya mata abin da ke rauni a gare ka. Abin da za ka gaza, abun rauni wanda ka san cewa wannan abun an gaya maka ranka zai ɓaci. Kai, kin san wani abu ne? Ni fa wallahi hira ma ban iya ba. A kanki na fara koyon hira. Ka gaya mata rauninka saboda baka iya hira ba. Abu ne wanda baka iya ba, ka gaya mata. Ita kuma za ta ji, "A an yi, an yi Allah ko?" Za ta ji daɗi a lokacin daga tana komawa gida ta ce, "Imagine wannan na aure shi ko hira ma bai iya ba. Zan iya zama da mutumin da bai iya hira ba? Kai, gaskiya ni na haƙura da shi." Za ta haƙura. Ba za ta gaya maka ta haƙura da kai ba, za ta fara canja maka saboda ka gaya mata. Sai ka ɗauko labarin da ka sha wahala a rayuwanka, labarin wahalan da ka sha da irin matsalolin da kake ciki a rayuwanka da gwagwarmayan da ka yi da iyayenka da 'yan uwanka, ka gaya mata. Kana samun kuɗi da ƙyar da ƙyar ma kake cin abinci, wahala kake sha, komai rayuwanka ka ɗauka ka gaya mata. Boom! Ka ɗauko hanyar da za ta rabu da kai. Ita mace ba yi ta ta ringa jin damuwarka ba. Sai dai kawai ya za a yi a samu ci gaba. Ita kullum ci gaba ne ba. Ita ta ɗauka cewa yanzu wa labarin wahalan da kake ba ta, yanzu kana gaya mata cewa in ka aure ta ma za ka sa ta a cikin wannan wahalan kenan. Kai labari kake ba ta, ita kuma tana fassara abun daban. Tana fassara shi, tana tunanin rayuwanta yadda zai kasance da kai. In ka samu matsala ka ɓoye shi, ka riƙe shi, ka yi taɗi da ɗan uwanka namiji wanda zai iya riƙe maka sirri, amma ba mace ba. Su mata they are emotional being. Ran da ransu ya ɓaci za ta zayyana wannan magana da ka gaya mata. Su haka suke. Idan ka fahimci mace ka zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai link ɗina na YouTube, ya shiga da Allah ya danna min subscribing ko ya follow ɗina a Facebook. Da Allah zan ringa sake videos a YouTube ɗina, most of videos ɗina zafafa duk za su koma Facebook, za su koma YouTube insha Allah. YouTube ɗina insha Allah za su koma. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da Allah ina neman 100,000 subscribers na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers na YouTube channel ɗina.
Amma sai ka je ka danna min.